أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake ba mu dama mu ci gaba da wannan karatu da muke yi, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu na alheri, ya karɓa mana abin da ya daidai, ya gafarta mana abin da ya zamanto kuskure. Kafin mu ci gaba da karatunmu, a rana irin ta yau, 21 ga watan Ramadan, Amirul Mu'minin wa Imamul Muttaqin wa Maulal Muwahhidin Ali ibn Abi Talib alaihi salam ya bar duniya, bayan da a ranar 19 ga wata, ashqal ashqiya Abdurrahman ibn Muljam ya sare shi a kansa yana cikin sallan asuba. To, an mai da Imam gida, ciwo kuma saboda wato guban da ke cikin makamin wannan la'ini, gubar ta yi ta yaɗuwa a jikinsa. A zuwa rana ta 21 ɗin, Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki ransa. Imam Amirul Mu'minin lokacin da aka sare shi yana cewa: "Fuztu wa rabbil Ka'aba", ya ce, "Na rabauta, na rantse da Ubangijin Ka'aba." Amirul Mu'minin, dama manzon Allah ya gaya masa wannan shine zai zama ƙarshen sa, alaihi salatu wassalam. Lokacin da al'amarin ya yi tsanani, ya yi wasiya ga ‘ya'yansa Imamul Hassan da Imamul Hussein, ya yi wasiya ga ‘ya'yansa baki ɗaya, ya yi wasiyoyi ga danginsa, ya yi wasiyoyi khasa da amma. Imam yana cewa, yana ga Imamul Hassan da Imamul Hussein, bayan da aka kama Abdurrahman ibn Muljam, sai yake cewa: "Kada ku wahal da shi, kada ku cutar da shi." Yana ga Imamul Hassan, kada a sa masa ƙunƙumi a ɗaure shi, a dai tsare shi, ka ba shi abinci irin wanda kake ci, in ji Imam Amirul Mu'minin. Yana umurtan ɗansa Imamul Hassan, duk da abin da wannan mal'un ya yi masa, ya ce masa: "Ka ciyar da shi abin da kake ci. Idan na cika, to sai ku ɗauki fansa. Kada ya kasance ya wuce abin da ya mun, saran da ya mun koma ku masa sara kamanta, kuma kada ya kasance kun yi masa musla, ma'ana kar ku sassare jikinsa." Domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ji Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, ya ce, "Na ji manzon Allah ya ce, a iyyakum wal musla walau bil kalbil aqur." Yace, "Na hana ku a kul, kada ku yi musla, kada a sassari jikin mutum bayan an kashe shi, ko da kuwa kare ne, ko kare ne mahaukacin kare aka kashe shi, kada a yi haka." Amirul Mu'minin yake cewa, "Idan kuwa na rayu, in na tashi ban mutu ba, to fa ana aula bihi bil afwi anhu wa ana a'lamu bima af'alu bih." Yace, "Ni na fi cancanta da in ɗauki mata abin nan mataki a kansa, ni na fi cancanta da in masa afwa, kuma ni na fi sanin abin da ya dace in aikata da shi. Amirul Mu'minin irin wannan shine wasiya tasa dangane da wannan wanda ya sare shi, wanda ya zanto dalilin shahadarsa. Amma Imam bai tashi ba, Allah ya ɗauki kayansa, inda duk garin Kufa ya cika da baƙin ciki da kuka da alhini. Wannan imami wanda aka haife shi a cikin Ka'aba, sannan ƙarshen rayuwarsa ya zamanto an sare shi ne a cikin, yana mihrabin masallacin Kufa. A cikin wasiyan da yi wa ɗansa Imamul Hassan, ya ce, "Idan na cika, ku ɗaga wannan sarir ɗin," wato gado wajen zamansa, ya ce, "Ku ɗaga shi, ƙarƙashinsa akwai kabari tonanne, a nan za ku sa ni." Haka ɗin kuma suka yi. Salamullahi alaihi. Assalamu alaika ya amiral mu'minin wa imamal muttaqin wa maulal muwahhidin. Salamun alaika yawma wulidta wa yawma istashhadta wa yawma tub'athu hayya. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu haƙurin wannan rashi mai girma wanda duk shekara muke tunawa da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu arzikin koyi da wasiyyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Amirul Mu'minin alaihi salam. Za mu ci gaba da karatunmu. A jiya mun yi karatu ayoyi waɗanda suka yi magana akan Allah Ta'ala, inda ya yi bayanin zai naɗa, wato zai sanya khalifa a bayan ƙasa. Mala'iku suka yi mamaki, suka ce zai sanya wanda zai kawo fasadi. Allah Ta'ala ya ce shi ya san wato abin da su ba su sani ba. Allah Ta'ala kuma ya sa ya sanar da Annabi Adam sunaye, ya jarrabi mala'iku ko sun san sunayen, ba su sani ba. Allah Ta'ala ya umarci Annabi Adamu ya koya musu sunayen, ya kuma koya musu. Za mu ɗora akan haka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbar. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragada haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna minaz zalimin. Wa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Allah Ta'ala yana cewa, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu. Kuma ka ambaci yayin da muka faɗa wa mala'iku, muka umurce su da ku yi sujjada wa Adamu, sai suka yi sujjada, illa Iblis, face Iblis shine kaɗai bai yi ba. Aba wastakbara, ya ƙi kuma ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance cikin kafirai. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, kuma muka ce ya Adamu uskun, ka zauna kai da matarka a cikin aljanna, wa kula minha ragadan, kuma ku ci daga aljanna ɗin, daga abincin aljanna, ragadan, ku ci abun a wadace. Abincin aljanna Allah ya baiwa Annabi Adam ragadan a wadace, haisu shi'tuma, ko ta ina kuke so ku ci abinci. Wala taqraba hadhihi shajara, kada ku kusaci wannan itaciya, fatakuna minaz zalimin, kar ku kasance cikin azzalumai. Allah Ta'ala ya ce musu su ci abinci duk inda suke so, amma ya cire itace guda ɗaya, itaciya ce kada su kusanci wannan itaciya ɗin, ballantana ma su ci ‘ya'yanta. Wa azallahuma shaitanu anha, sai shaiɗan ya zamar da su daga cikinta, wato ya sa ya musu waswasi Har suka kauce daga abin da aka umurce su, fa akhrajahuma mimma kana fihi, har ya fitar da su daga abin da suka kasance a cikinsa. Sun kasance a cikin ni'imomin aljanna, shaiɗan ya musu waswasi, suka zame, suka yi kuskure, suka bi waswasin da shaiɗan ya musu, har suka fita daga aljanna ɗin. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ta'ala ya ce muka ce musu ihbitu, ku sauka, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku da sashi zai kasance abokin gaba, sashin wato ‘yan adam ya kasance abokin gaba ga sashin. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuma kuna da matabbata, kuna da wurin zama inda ya dace da zaman ku, fil ardi, a cikin ƙasa, wa mata'un, da kuma jin daɗi, ila hinin, zuwa lokaci, zuwa lokacin da za a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayoyi sun zo ne bayan da ayoyin da suka yi magana a baya, wanda suka bayyana mana matsayin insan, matsayin ɗan adam, matsayin annabi Adam wanda aka halicce shi, wato matsayin al'insanul awwal. Allah ta'ala ya ce to ku mala'iku, Allah ta'ala ya gaya mala'iku su yi sujjada wa annabi Adam. Sun yi sujjada baki ɗayansu, in banda Iblis, shi kam ya ƙi yin sujjada kuma ya yi girman kai, saboda shi dama yana cikin kafirai. Da farko idan mutum ya karanta waɗannan ayoyi ko wannan aya ta farko a cikin waɗanda muka karanta a yanzu, sai ya ɗauka cewa, sai ya bayyana masa cewa al'amarin sujjada ga annabi Adam ɗin nan ya zo ne bayan jarraba mala'iku, jarraba wadda muka karanta a baya, inda aka tambaye su sunayen abubuwa ba su sani ba. Aka annabi Adam kuma Allah ta'ala ya sanar da shi, sannan kuma ya ce sanar da su. Amma akwai wurare da yawa cikin Alƙur'ani mai girma, idan aka yi nazari, aka mai da hankali cikin ayoyin Alƙur'ani, za a gane cewa shi al'amarin sujjada ɗin ya zo ne bayan kammala wato halittan shi ɗan adam. Da zaran wato daga lokacin da aka Allah ta'ala ya halicci annabi Adam ɗin, ya kammala halittarsa, a lokacin ne ya umurce mala'iku da sujjada, kafin ya jarrabe su da wancan tambaya sanin sunayen abubuwan da Allah ta'ala ya tambaye su. A Alƙur'ani ya zo, ɗaya daga cikin ayoyi da suke mana ishara da haka ɗin shine wannan. Allah ta'ala yana cewa, "Fa'iza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin." Idan na daidaita halittarsa, wa nafaktu fihi min ruhi, kuma na hura a cikinsa daga ruhina, faqa'u lahu sajidin, to ku faɗi ku yi masa gaisuwa, wato ku faɗi ku masa sujjada. Saboda haka sujjada ɗin, as-sujudu idan ja'a mubasharatan ba'da nafkhir ruhi fil insan. Sujjada ɗin nan da wato mala'iku suka yi ya zo ne bayan an hura wa shi ɗan adam ɗin ruhi, ba wai bayan da aka yi musu jarrabawa su mala'iku ɗin suka kasa cin jarrabawa, annabi Adam ya koyar da su, sannan aka ce su yi sujjada ba. A'a, sujjada ya zo ne wato abin nan bayan halittan annabi Adam ɗin da hura masa rai, amma kafin jarrabawa da aka yi wa mala'iku. Wa hadha al-ma'na ja'a fi al-aya al-thaniya wa sab'in min surati Sad. Wannan bayani, irin wannan bayani ya zo ne a cikin suratu Sad, aya ta 72. Kuma malaman tafsiri kamar su Al'alusi a cikin Ruhul Ma'ani da kuma Alfakhrul Razi a cikin tafsirinsa At-Tafsirul Kabir, dukansu biyu sun yi ishara da cewa lallai jarrabawa ta Me abin da ya sa, menene dalili wanda ya sa Iblis ya ƙi yin sujjada wa Annabi Adam alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam? Abin da ya jawo masa wannan shine kibru wa gurur wa ta'assub, yana wato girman kai, kibru girman kai, da gurur jiji da kai, shi yana jin ya kai wani abu. Khalaqtani min nari wa khalaqtahum min tin. Ka halicce ni da wuta, ka halicce shi Adamu ɗin da taɓo. To yana ganin cewa shi yana da wani matsayi. Wa ta'assubun khas, da kuma wani ta'assub, jin ta'assub shine goyon bayan wani rukuni na mutane ko wata jama'a ko dangin mutum ko ƙasarsa ko jinsinsu da sauransu. Saboda haka sai yake jin cewa abin da aka halicce shi da wuta ai ya fi abin da aka halicce shi da ƙasa. Wannan kibir ɗin, girman kai da gurur da ta'assub ɗin sun mamaye shi yanda har ya kai ga cewa yana gani ya fi Annabi Adam. Bayan yana ganin cewa ya fi Annabi Adam, bai kamata a yi umarni da cewa ya yi sujjada wa Annabi Adam ba, domin Annabi Adam bai kai shi ba, shi ya fi Annabi Adam, don me za a yi umarni da cewa ya yi sujjada wa Annabi Adam? Wannan al'amari banda ma girman kai da gurur ɗin, to ya kai shi ga kufru, kafirci. Saboda kafircin Iblis, kufru Iblis kana ya'udu ila nafsi sabab aidan. Kafircin Iblis shi ma musabbabinsa shine wannan dalilin da muka ambata, domin ya ɗauka cewa shi ɗin nan ba daidai ne Allah Ta'ala ya ba da umarni a yi sujjada wa Annabi Adam ba, shi ya yi sujjada wa Annabi Adam tun da shi ya fi Annabi Adam. Faqad i'taqada bi adami sawabil amril ilahi, ya yi itikadi, ya kulla a ransa cewa yana ganin ba daidai ne ba, umarnin Allah ɗin ba daidai ba ne. Wa bizalika lam ya'si fa hasbu, bal inharafa aqaidiyan. Shi ba wai sabo kawai yayi ba, idan da ya tsaya a matsayin cewa an bashi umarni bai yi ba, amma bai ce don me aka bashi ba, ai shi kaza, umarnin Allah ɗin bai daidai ba, da ya tsaya akan haka da ya zamanto yayi sabo. Amma da abin da yayi nan kam ba wai sabo kawai yayi ba, bal inharafa aqaidiyan, ya kauce, ya bauɗe wa hanya ta fuskar aƙida. In an duba aƙidarsa yanzu ta koma kafirci. Wa hakaza zahabat adrajar riyah kullu ibadatihi wa ta'atihi natijata kibrihi wa gururihi. To ta wannan hanya ɗin dukkan ibadojin da ya yi shekaru dubbai da kuma biyayya da yi wa Allah shekaru masu yawan gaske duk sun tafi a banza a dalilin kibru nashi, girman kansa. Ya yi girman kai, ya iya aikata abin da Allah Ta'ala ya umarce shi, ya ji ya fi ƙarfin haka. Wa gururihi, da kuma gururin jin ya isa, ya ma fi Annabi Adam. Wa hakaza takunu dauman natijatul kibri wal gurur. Haka nan abun yake a kullum, kibru girman kai da gururi jin mutum ya isa, haka ne sakamakon sai yake kasancewa. Allah ya mana tsari da dukansu biyu, da kibru ɗin da gurur ɗin baki ɗaya. Faɗar Allah subhanahu wata'ala, kana minal kafirin, ya kasance a cikin kafirai, tushiru ila anna Iblis kana qabla suduril amri ilahi ilayhi bisujud qad infasala an masiril mala'ikati wa ta'atillah. Tunda Allah ya ce kana minal kafirin, ba cewa yayi wa kafara, yanzu ya kafirta saboda yanzu aba wastakbara, ya yi girman kai saboda haka ya kafirta ba, a'a. Kana minal kafirin, ya kasance cikin kafirai. Wannan aya ko wayannan kalmomi na Allah subhanahu wata'ala suna nuni da cewa Iblis ya riga ya kasance cikin kafirai, ya kauce wa hanyar Allah, Ya bar hanyar mala'iku da kuma matafiyarsu yadda suke biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, ya riga ya bar wannan tun kafin a yi umarni da yin sujjada. La'allahu azama fi qararati nafsihi alla yaqda law sadarat ilayhi awamiru bil khudu'i was sujud. Wato kafircin nasa la'alla asalinsa inda ya samo asali shine ya yi azama, ya kulla a ransa cewa lalle idan aka yi umarni da a yi sujjada wa wannan halittan, lalle ba zai yi ba. Wa min al-muhtamal an takuna ibaratu ma kuntum taktumun isharatan ila zalik. Kuma akwai yiwuwar cewan da Allah ta'ala yayi, Allah ta'ala ya ce a ayoyin baya da muka karanta a jiya, Allah ta'ala ya ce ya san abin da mala'iku suke bayyanawa, ma tubduna wa ma kuntum taktumun, da abin da kuke boyewa. To wannan abin da kuke boyewa ɗin nan yana iya kasancewa ishara ne ga abin da Iblis ya ɓoye, ba dukkan mala'ikun ba. Wurudu hadha al-ma'na fi hadithin an al-imam al-Hasan al-Askari, wa warada hadha al-ma'na, kuma wannan bayani irin wannan ma'ana din ya zo a cikin hadisi wanda aka ruwaito daga Imam al-Hasan al-Askari alaihi salam. Imam al-Hasan al-Askari shine imami na 11 a cikin jerin imaman Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, shine baban Imamul Mahdi al-Muntazar ajjalallahu ta'ala farjahu sharif. A cikin wannan riwaya din Imam Hassan al-Askari yana cewa qala Iblis, Iblis ya ce, la in amarani Allahu bis-sujudi li hadha la asaituhu. Shi Iblis ya ce lalle idan Allah ya umurce ni da cewa in yi sujjada ga wannan, yana nufin Adamu wanda aka halicce shi, Allah ta'ala ya yi shi a lokacin, la asaituhu, da sai in saba masa, lalle zan saba masa. Ila an qal, har ya kai cikin maganarsa din, har ya zo kan inda yake sun maƙala Allah ta'ala li mala'ikatihi, sannan Allah ta'ala ya faɗa wa mala'ikunsa, usjudu li Adama, ku yi sujjada wa Adam. Fasajadu, sai suka yi sujjada. Fa akhraja Iblis ma kana fi qalbihi, sai Iblis ya fito da abin da ya kasance a cikin zuciyarsa min alhasad, na wato hasada. Fa aba an yasjud, sai ya ƙi yin sujjada wa annabi Adam. A dama Iblis yana kulle da hasada ga annabi Adam. A wannan yanayi ne sai Iblis ya bayyana hasadar da wato dama yake kunshe da ita a cikin zuciyarsa. Wannan ya zo a cikin Tafsirul Mizan a juz'i na farko. Na'am. Bahasi na biyu shine sujjadan da annabi wato mala'iku suka yi wa annabi Adam ɗin nan, yaya ta kasance, wace irin sujjada ce? Hal kana sujudu lillah am li Adam? Shin sujjadan ta kasance wa Allah aka yi ko wa Adam alaihi salam aka yi? La shakka anna sujuda ya'ani al-ibadata lillah, idh la ma'budu ghayra Allah. Saboda wato ba shakka cewa ita sujjada tana nufin ibada ne ga Allah, domin abin da ya sa, domin kuwa babu abun bauta in ba Allah ba, ba abun bauta sai Allah. Sannan tauhidin Allah wajen ibada yana nufin cewa Allah na abu da illallah, yana nufin cewa kan bauta kowa sai Allah. To gashi Allah ta'ala ya umurci mala'iku su yi sujada wa annabi Adam. To bauta masa suka yi? La, ba bauta masa suka yi ba. Sujjada ga annabi Adam ɗin nan ibada ce, sujjada ce ga Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma khudu ne, wato kankan da kai ne gare shi saboda girmama shi. Bal kana sujudu lillah min ajli khalqi hadha al-mawjud al-ajib. Sujjada din an yi ta ne wa Allah subhanahu wata'ala.
Saboda wato halittan da yi wa wannan abun halitta, wannan maujud ɗin mai ban mamaki, wato shine Adam. Sannan sujjada da mala'iku suka yi ɗin ta fuskar sun yi wa Annabi Adam, to khudu ne, wato ƙanƙan da kai ne da kuma girmamawa ne, ba ibada ba. Ya zo a cikin Uyuni Akhbarir Rida alaihi salatu wassalam, a wannan littafi na hadisi, ya zo cewa an rawaito daga Imamun Rida Ali ibn Musa alaihi salam yana cewa, kamar yadda yake cikin littafi ɗin, kana sujuduhum lillahi ta'ala ubudiyatan, sujjadan su mala'ikun ya kasance ga Allah suka yi, Allah ta'ala suka yi wa sujjadan ubudiyatan, a matsayin bauta. Wali Adama ikraman wa ta'atan, kuma ga Adamu suka yi, amma ikraman, saboda girmamawa, wa ta'atan, da kuma biyayya. Likaunina fi sulbihi, domin kasancewar mu a cikin tsatson shi Annabi Adam ɗin, kasancewan su ausiya, kasancewan su ma'asumun, a'immatu Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam, kasancewar su a cikin tsatson Annabi Adam ɗin shine ya sa wannan ikram, ya sa wannan girmamawa ɗin da kuma ɗa'a ɗin wanda mala'iku suka yi, suka yi sujjada wa Annabi Adam. A kasancewarsu a cikin sulb, cikin tsatson Annabi Adam, wannan ai an yi ishara, wannan girma ɗin an yi ishara da shi inda muka yi karatu a jiya, maganan menene asma wanda Allah ta'ala ya karantar da Annabi Adam ya koya masa, inda Imamu Sadiq ya ce asma ɗin sunaye ne na hujjajullah, sunaye ne na hujjojin Allah. Su a'immatu Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam suna cikin hujjajullah, su ne hujjajullah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ta'ala yana faɗa, bayan wato yin sujjada da mala'iku suka yi wa Annabi Adam ɗin, sai Allah ta'ala ya ce, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Sai muka ce, ya Adamu, ka zauna kai da matarka a cikin aljanna. Wa kula minha ragadan haisu shi'tuma, ku ci abin da duk kuke so a cikin aljanna ɗin, ragadan, abun a wadace, duk inda kuke so ku ci abinci, ku ci ‘ya'yan itace, amma wala taqraba hadhihi shajara, kada ku kusaci wannan itaciya guda ɗaya ta Allah ta'ala ya nuna musu, kada su yadda su kusace ta, ballantana su ci ‘ya'yanta. Wannan ayoyi na Ƙur'ani suna ishara da cewa, suna ba da ma'anar cewa an halicci Annabi Adam ne domin rayuwa a ƙasa, ba a cikin aljanna ba. Tunda ai aya Allah ta'ala ce mustaqarrun wa mata'un ila hin, ita ƙasa ɗin ita ce mustaqarrun, matabbata ga Annabi Adam ɗin da kuma zurriyarsa. Zama a cikin aljanna kam na wani ɗan lokaci ne, lokaci ne wanda Allah ta'ala ya sanya Annabi Adam zai zauna tukuna a masa training, a masa horaswa, a bashi horaswa na zama a ƙasa. Za a jarrabe shi da abubuwa, zai ga abubuwa, zai sami wato tajriba na abubuwa domin ya yi shirin zama a ƙasa, saboda ƙasa ita ce mustaƙarru, matabbata gare shi da kuma ga zuriyarsa. Zama a cikin aljanna an ba shi alamun an jarrabe shi domin ya ji waɗansu abubuwa na wahala wanda zai iya fuskanta a zamansa na duniya. Daga cikinsu, wa kana min ad-daruri aidan an ya'lama Adamu bi imkanil audati ila Allah ba'da al-ma'siyah. Shin ana sabon Allah a aljanna? Ba a sabon Allah a aljanna. A zaman duniya ana zama babu sabon Allah? A'a, koyaushe akwai sabon Allah a zaman duniya, wato bishaklin am kenan. To yanzu ya za a yi a koya wa ɗan adam cewa idan ya yi saɓo Tukun ya san akwai saɓo, sannan idan ya yi saɓo gaba ɗaya an yanke sila, an rufe rahamar Allah a kansa gaba ɗaya har abada, ko ku akwai ƙofofin rahamar Allah suna nan a buɗe? Akwai ƙofofin rahamar Allah, su ne tuba, ƙofar ita ce tuba. Saboda haka ya zanto akwai buƙatan, ya dace, ya cancanta a koya wa Annabi Adam da matarsa Hauwa, su waɗannan wanda su ne ɗan Adam, su ne ƴan Adam ɗin, su ne na farko, a koya musu yiwuwar ma'asiya, wato saɓo zai iya faruwa, in ya faru kuma ga yadda za a yi. Saboda haka ne Allah ya jarrabi Annabi Adam, ya ce da shi ya ci duk abin da yake so banda wannan. Saboda haka saɓo da Annabi Adam ya yi wajen cin bishiyar da aka ce kada ya ci ya zama koyarwa, domin nan gaba zai tafi ya sauƙai zuwa ƙasa da shi da zurriyarsa. Da ya yi wannan saɓon, ai ya tuba wa Allah, Allah kuma ya karɓi tubansa. ينبغي أن ينضج آدم عليه السلام في هذا الجو إلى حد معين. Wato ya kamata, akwai buƙatan Annabi Adam, wato abin nan a horas da shi, ma'ana a bashi horo, a bashi koyarwa, har sai ya kai ya nuna, wato koyarwan da ake yi masa ya nuna, ya fahimta, yanda zai iya in ya sauko duniya kuma zai iya yin rayuwa irin yadda duniyar take. Yana buƙata ya sami wannan ila haddin mu'ayyan, a zuwa wani matsayi, domin ya san wa an ya'rifa asdiqa'ahu wa a'da'ahu, kuma yana da kyau ya san masoyansa da maƙiyansa. A cikin aljanna babu maƙiya, amma a duniya akwai maƙiya, akwai masoya. To zai san maƙiyansa, daga cikinsu su ne Iblis, shi ne maƙiyinsa. Duk wannan karatu ne yake yi. Wa ya ta'allamu kayfa ya'ishu ala zahril ard, ya koyi yadda zai rayu akan wato doron duniya ɗin nan idan Allah ya sauko da shi da kuma zurriyarsa. Kanat hadhihi muqaddimatun ta'hiliyya yahtajuha Adam wa abna'u Adam fi hayatihim aljadida. Wannan baki ɗayansa horaswa da Annabi Adam ya samu, baki ɗayansa wasu muqaddimat ne, shimfiɗa ne ta'hiliyya, shimfiɗa wanda za su cancantar da Adamu ɗin da kuma ‘ya'yansa wajen su iya rayuwa a wurin rayuwarsa sabo, a wurin rayuwarsu wato sabo. Saboda haka suka shiga wannan jarrabawa ɗin domin su kasance sun shirya wa rayuwa a cikin ko kuma akan ƙasa. Wa huna ra'a Adamu nafsahu amama amrin ilahiyyin yaqtadi bi adamil iqtirabi min ash-shajara. Annabi Adam sai ga shi Allah ya umurce shi, yanzu ga umarni daga wajen Allah, kada ka yi kaza, kar ka kusaci wannan bishiya ɗin. Shaiɗan kuma ya masa waswasi. Shi shaiɗan yana son ya zo, wato abin ne ya cimma burinsa, sai ya yi waswasi wa Annabi Adam da kuma matarsa, kamar yadda sauran ayoyi suka yi bayani. A nan ɗin ba a ce shaiɗan ya musu waswasi ba a waɗannan ayoyi da muka karanta a yau, amma a sauran ayoyi, a wasu ayoyin an yi bayani shaiɗan ya musu waswasi. Fa'azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Shaiɗan sai ya sa suka zame, suka yi kuskure, suka wato gabarin ita aljanna ɗin, gabarin tafarkin da suke kai na zama a cikin aljanna. Allah ta'ala sai ya sa kuma shaiɗan ya fidda su. Allah ta'ala ya ce shaiɗan ya fidda su daga aljanna ɗin. Sannan kuma sai abin nan, Allah ta'ala ya ce, "Qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun." Muka ce ku sauka, sashin ku yana mai gaba da sashi. Yanzu kam za a koma mustaqarru, walakum fil ardi mustaqarrun. Yanzu kam ku koma ku sauka ƙasa, kuna da matabbata a ƙasa ɗin, ko ba kwa aljanna a yanzu. Kuma za ku ci gaba da rayuwa a gurin, kuna da wani mata'i, kuna da wani jin daɗi har zuwa lokacin da za a koma wa Allah subhanahu wa ta'ala. A nan Annabi Adam ya yi kuskure, a nan kuma ya shiga wata rayuwa sabuwa.
Wanda rayuwar nan ta yi daban da inda ya sami horaswa, ta yi daban da rayuwa ta cikin aljanna. Abin tambaya a nan, ma hiya jannatu Adam? Mecece, wacce ce aljannar da Annabi Adam ya zauna? Wannan aljanna da muke ta karatu, ya zauna a cikin aljanna, shin ita ce jannatul khuldi? Ita ce aljannar tabbata? Ita ce aljanna wanda wu'ida bihal muttaqun, aljannar da aka yi alkawari wa muttaqun, ko kuwa wata aljanna ce? Domin ya kamata mu fahimci cewa in an ce jannatu, ana nufin lambu, ana nufin wuri mai kyau wanda yake da 'ya'yan itatuwa da ruwa, wuri mai kyau, mai sanyi, mai daɗin zama. Shine asalin ma'anan kalma ta aljanna. To ita wannan aljanna ɗin jannatu adnin ne wanda za a baiwa muttaqun, masu tsoron Allah, a ranar kiyama aka musu alkawari, kuma aka ce da ita jannatul khuldi wanda ba a fita, ko ko wani gurin ne a nan ƙasa, a nan duniya, ko a wani guri a wata duniyar daban, amma ba aljanna ɗin da za a koma ranar lahira ba? To akwai abun nan bayanai. A shi malam mai tafsirinmu Ayatullah Nasir Makarim Shirazi ya ce shi ya zaɓi ra'ayin da yake cewa ita wannan aljanna da Annabi Adam ya zauna ba jannatu adnin, wancan jannatul khuldi ba ce, a'a, wani wurin ne daban, ko a nan duniya ko kuma wata duniyar daban. Ya ce wa daliluna ala zalik, hujjanmu akan haka shine, awwalan, na farko, aljannatul mau'udatu fil qiyamati ni'matun khalida. Ita aljannar da aka yi alkawarinta a ranar kiyama ni'ima ce madawwamiya wanda ba za a fita ba. Wal Qur'anu zakara miraran khuludaha, Alqur'ani ya yi ambato sau da yawa, ya ambaci tabbatarta. Fala yumkinu idan al khuruj minha, saboda haka ba zai yiwu a fice daga cikinta ba. Na biyu ya ce, Iblisul mal'un laysa lahu tariqun lil janna. Iblis la'anannen Allah bai isa ya shiga aljanna, wannan aljanna ta sakamako ga muttaqina ba, kuma ba zai yiwu yayi waswasi ga wani a cikinta ba, ba zai yiwu ya shiga aljannan ba ma. Sannan ita aljanna ba wuri ne da waswasin shaidan zai faru ba. Na uku, waradat an ahlil baiti alaihimus salam riwayatun tusarrihu bizalik. Yace riwayoyi sun zo daga Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalamu, daga imamai ma'asumai alaihimus salam. Wa'annan riwayoyi suna tasrihi, suna bayyana wannan al'amari kai tsaye, sarahatan, a fili. Minha ma ruwiya anil Imam Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq alaihi salam. A cikin su akwai abin da aka ruwaito daga Imam Ja'far ibn Muhammad, Imam Sadiq kenan, alaihi salam, annahu su'ila an jannati Adam, cewa an tambayi Imam Sadiq din dangane da aljannar Adam. Alal misali, aka ce masa, menene aljannan Annabi Adam, ko kuwa ina ne aljannan Annabi Adam, ko kuma wacce ce aljannan Annabi Adam? Faƙala, sai ya ce, jannatun min jannati duniya, wani lambu ne ko ta aljanna ce, min jannati duniya, daga aljannatai na duniya. Ai a cikin ko Suratu Saba'i ne, ai an yi bayanin cewa su mutanen Saba'i suna da garuruwansu kusa-kusa, jannataini an yaminin wa shimal, a aljannatai biyu, ma'ana lambuna inda ke da 'ya'yan itatuwa da ruwa, wuri mai daɗi mai kyau, an yaminin wa shimal, a gefen dama da gefen hagu. Imamu Sadiq yake cewa aljanna ce daga cikin aljannoni ko kuma aljannatai na duniya. Yatla'u fiha shamsu wal qamaru, rana da wata suna hudowa a kanta. A wannan gurin rana na fitowa ya faɗi, Wata na hudowa ya faɗi. Walau kana min jinanil akhirah ma kharaja minha abada. Yace da a ce Annabi Adam ɗin inda ya zauna ya kasance daga aljannatai na lahira, ma kharaja minha abada, da bai fita daga cikinta ba har abada. Wannan ya zo a cikin littafin Alkafi, kuma an naƙalto shi a cikin tafsirin Nur Saƙalain. Wa min hadha yattadihu anna hubuta Adama wa nuzulahu ila al-ardi lam yakun makaniyan bal maqamiyya. Nan akwai wani ƙarin tambaya. Idan ka ce aljanna ɗin ba ita can aljanna wanda Allah na ya tanadar ba, in ka ce a nan ƙasa take, to me ma'anan Allah ta'ala ce ihbitu minha, ku sauka daga cikinta? So sai yake cewa sauka daga cikinta, saukan Annabi Adam daga cikin aljannan da yake zuwa ƙasa ba wai sauka ne makaniyan, sauka ne na bigire ba, daga sama zuwa ƙasa kenan ya sauka, bigire a sama ya sauko zuwa ga wani bigiren a ƙasa. Yace ba wannan ba ne, bal maqamiyan, sauka ne na muƙami, daga matsayi wancan na zama cikin aljanna, ku ci duk abin da kuke so, haisu shi'tum, ko ina ku ga dama, ko ina naku ne, ragadan yana wadace, kuna cikin jin daɗi, ba wahala, babu komi. Daga wannan mukami ɗin na sauƙi da jin daɗi zuwa ga matsayi na jarrabawa, na wahala, zama a wannan ƙasa, yau lafiya gobe ba lafiya, yau abinci mai daɗi gobe marar daɗi, yau zafi gobe sanyi, har zuwa sauran wato sifofin wato duniya kenan. To wannan shine hubut ɗin. Kuma har yanzu yana iya ba da ma'anar cewa ita wannan aljanna ta Annabi Adam ɗin nan tana iya kasancewa a wani guri, shi ɗin an ce masa ardu, to amma yana iya kasancewa a wani guri wanda shi ma wata duniya ce a cikin alkawakibu samawiya, daga cikin duniyoyi na cikin nan sararin samaniyan duniya ɗin, ya kasance daga wasu duniyoyi wanda su suna sama da wannan ƙasa tamu kenan. Annabi Adam yana can sai ya sauka, ya kasance abin nan makaniyan ɗin kenan, daga bigire zuwa bigire. Ala ayyi halin, aljannan Annabi Adam aljanna ce ba wancan aljanna wanda wu'idal muttaquna, wanda aka yi wa alƙawari wa masu tsoron Allah, jannatul khuldi, wanda ba za a fita ba. Ma huwa zambu Adam? Annabi Adam ya yi laifi, ya tuba wa Allah, Allah ta'ala ya karɓi tubansa. Allah ya ce ya karɓi tubansa, amma kuma ihbitu, ku sauka. Duk da haka Allah ya ce ku sauka. To meye laifin, meye zunubin Annabi Adam ɗin? Annabi Adam ya yi laifi, to meye laifinsa? Almakanatu allati zakaraha alquran li Adam samiyatun wa rafi'atun, fa huwa khalifatullahi fil ardi wa muallimul mala'ika. Matsayin da Allah ta'ala ya ambata wa Alqur'ani, ya ambata wa Annabi Adam, wato matsayi ne maɗaukaki mai girma. Shi ɗin nan fa shi ne khalifan Allah a duniya, wato abin a ƙasa, shi ne malamin mala'iku, ya koyar da su karatu, sannan kuma yana cikin matsayi na tsoron Allah, saboda shi bawan Allah ne, mukhlisi khalisi, babu wani abu game da shi. Shi ne mala'iku suka yi wa sujjada, mala'ikatul muqarrabin suka yi wa sujjada. Saboda haka Annabi Adam zai yi zunubi? Annabi Adam ba zai yi zunubi ba, musamman kasancewa shi annabi ne, annabawa kuma ma'asumai ne. Saboda haka Annabi Adam ba zunubi yayi ba. Shi wannan abin da Annabi Adam yayi, to meye sunan shi? Laifin da Annabi Adam yayi ɗin nan, in ba zunubi ba ne, in ba sabon Allah ba ne, Allah ta'ala ya ce, abin nan, Annabi Adam, asa Adam wa gawa, Annabi Adam yayi sabo kuma wato ya bata, ma'ana ya kauce wa hanyar Allah. Wannan asa ɗin, wannan zambu ɗin, wani irin isyan ne, wani irin sabo ne, wani irin zunubi ne? Shi laifi kala-kala ne. Na farko dai shi Annabi Adam Ba a yi masa taklif ba, ballantana a ce taklif shine a bashi umarni wato na aikin wajibi ko kuma wani abun nan, ko kuma aiki na haram ɗin da wajibi a bar shi. Shi Annabi Adam, ma'ana ta farko ta abin da ya yi, ana iya kiransa da tarkul aula. Wannan laifi na Annabi Adam ɗin da kuma laifuka da yawa da ake ambatawa wato annabawan Allah a cikin Alƙur'ani suna matsayin tarkul aula, barin abin da ya fi. Akwai wani abin da ya fi. Bawan Allah, abin nan ma'asumi, akwai abubuwan da idan shi ya yi laifi ne, amma abin nan a tsarin shari'a, a takalif, a tsarin wato kasancewa hukunce-hukuncen shari'a, halas da haram da wajibi da mustahabbi da mubahi, ko kuma mu ce da makruhi da haramun da mustahabbi da wajibi da mubahi. To waɗannan shi manzon Allah da kuma bayin Allah ma'asumai su ba sa yin haram. Akwai wani abu wanda shi mubahun ne, halas ne, amma su bai kamata su yi ba, in sun yi sai ya zama laifi, zambu ne, amma tarkul aula ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan yana sallah, baki ɗayan duk ruhinsa baki ɗaya, zuciyarsa baki ɗaya na fiskance da Allah subhanahu wata'ala. Mu ya ku bayi muna yin sallah, wataran mu tuna Allah, wataran mu shiga tunanin wani abu. Manzo Allah ba dama yayi wannan, in yayi wannan yayi tarkul aula, yayi laifi. Na biyu akwai haramta abu, amma haramtawa irshadi. Allah ta'ala ya ce Annabi Adam, kar ka ci wannan itace, idan ka ci dai to zaka fita daga aljanna. Irshadi ne, kamar yadda likita zai ba da shawara wa mara lafiya ya ce masa kada ka ci abinci iri kaza, in ka ci ga abin da zai faru, amma ba wai idan ya ci ya yi sabo ba. A har yanzu a cikin aljanna babu taklif, ba a riga aka tsaro ba wata shari'a ballantana zama akwai taklif. To saboda haka saƙon da Annabi Adam ya yi ɗin, zunubin nasa imma a matsayin tarkul aula ne ko a matsayin amur irshadi, don ma amur irshadi ne, domin Allah ta'ala yana shiryar da shi akan cewa kada ka ci wannan ɗan itaciya, saboda idan ya ci ‘ya'yan wannan itaciya akwai abin da zai biyo baya. Amrun ne irshadiyun. Wannan shine dangane da wato Annabi Adam, ko dangane da wato laifin da Annabi Adam ya yi. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai zama na gaba idan Allah ta'ala ya yarda za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi insha Allah kafin mu ɗora wasu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara haskaka zukatanmu, mu fahimci girman da ya yi wa insan daga Annabi Adam kakanmu, baban kowaye, a Abul Bashar. Sannan kuma kowane ɗan adam yana iya, shi yana da wato imkanat, ko kuma akwai bilquwa, yana iya zama mutum zaɓaɓɓe. A bilquwa shine Allah ta'ala ya kimsa mana abin da in muka bi shi za mu iya zama mutane zaɓaɓɓu. Saboda haka halittar da Allah ya yi wa Annabi Adam ɗin, umuman Allah ya sanya ta a dukkan ‘ya'yan Annabi Adam ɗin, suna iya bin Allah, suna iya biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, su kasance zaɓaɓɓun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka yi wa wannan ƙasa tamu, ka yi wa wannan jiha tamu, ka yi wa duniya baki ɗaya kariya ya rabbal alamin daga wannan abin da yake, abin da ya tinkari al'umma baki ɗaya, wannan cuta mai ban tsoro. Allah Maɗaukakin sarki, ka yi mana mafita daga ciki bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.